أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Yanzu haka dare ne na ranar Juma'a domin gabatar da maudu'i mai muhimmanci kamar yadda muka sanar a ɗazu. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar da karatu mai taken zazzafan martani zuwa ga tawagan 'yan muzabzabi na baina zalika. Kuma wannan ya samo asali ne sakamakon wasu al'amura da suka faru. Al'amari na farko shine akwai kita'a na wani bawan Allah wanda na kasa tantance wata aƙida da yake tafiya akai tun a baya. Wata rana ka gan shi a matsayin ɗan Shi'a, wata ran ka gan shi a matsayin Basufi, wata rana kuma ka gan shi a matsayin ya fito yana ƙaryar sharifanci. Haka ne, kowane rana da irin aƙidan da ka ga yake masalawa akan wasu al'amura. To almuhim za mu masa hukunci da aƙidun gaba ɗaya wanda yake kansu. Allah ya mana jagoranci. Abu na biyu shine makoman taro da ya faru a jihar Kano. Taro wanda yake taro ne na lauje cikin naɗi, taro ne wanda yake dukunkule da munafurci da yunƙurin tayar da sabuwar husuma da tarzoma a Najeriya a matsayinta ta ƙasa guda ɗaya. Insha Allahu ta'ala wannan shine dai zamo maudu'inmu na biyu wanda za mu yi highlighting ɗin al'umma. Kazalika za mu haska wa hukuma su gane cewa Najeriya da take matsayinta na Najeriya ƙasa ɗaya, ta yaya ya kamata wato ainihin hukuma su fuskanci al'amura na aƙida idan ya taso. Allah ya samu wanye lafiya. Bari mu fara da shi wannan bawan Allah mai aƙidan jemagu, muzabzabi na baina zalika, dan da maganarsa na fara cin karo, saboda haka akwai buƙatan gaskiya mu yi ishara akan wa'annan maganganu nashi. Shi nan kan haka za mu fara yin martani da raddi na farko. Allah ya samu dace. Na'am.
Tambaya na gaba ya tambaya akan mabiya Alƙur'ani. Menene matsayar mu akan mabiya Alƙur'ani? A matsayin mu akan mabiya Alƙur'ani, ai mu mabiya Alƙur'ani ne, mu mabiya menene? Malaku me muke bi? Magana jari ko ruwan bagaja? Ai mu mabiya Alƙur'ani ne. Ka tambaya wai ka ce menene matsayin mabiya Alƙur'ani a gurin mu? Ai wannan abun ban dariya ne. Ai ba mu da wani littafin bi sai Alƙur'ani. Ba littafin da 100% ba ka da shakka a kai sai Alƙur'ani. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alƙur'ani shine littafin da babu kwankwanto a cikinsa, shiriya ne ga masu imani. Mu ma mabiya Alƙur'ani ne, kuma duk mabiyin Alƙur'ani a duniya a itikadin mu da yaddan mu a zuciya musulmi ne. Na san yana nufin waɗanda ba su yarda da hadisi ba ko? To wanda bai yarda da hadisi ba, ba ka da inda ka isa ka ce mashi ba musulmi ba ne, ba ka da wannan gurin. Domin kai ba ka da inda ka isa ka ɗauki wani hadisi ka rantse 100% ka ce annabi ya faɗa.
Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi malam. Akwai su ratata. Kafin nan akwai su ratata. Wallahi akwai hadisai da yawa za mu ɗauka mu rantse maka da Allah, wallahi annabi ya faɗa. Yawa. Wallahi annabi ya faɗa daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko tsayuwa muka yi a gaban Allah za mu rantse da Allah mu ce annabi ya faɗi wannan magana.
Saboda haka kai ne ba za ka iya rantsuwa akan annabi ya faɗi wannan ba. Idan ba za ka iya rantsuwa akan annabi ya faɗi wannan a matsayin abin da ya faɗa hadisi ingantacce ba, to ba za ka iya rantsuwa akan Qur'ani ma akan an saukar wa annabi ba kenan. Sosai. Saboda sahabban da suka rubuta Qur'anin muka samu su ne dai waɗanda suka aka rawaito hadisan daga gare su. Ya kamata ka san wannan. Mu je gaba. Bari mutane su gama ji tukunna kafin.
Zai iya wayan gari ya zo ya azahar, ya la'asar, ya magariba, ya isha'i, gari ya waye asubahi ba tare da ya ɗauki wani abu na hadisi ba, kuma sallan shi ta yi ko bata yi ba?
Wallahi ƙarya.
Ta yi ko bata yi ba?
Za a yi sallan ka ta yi ba.
Yanzu malam kuma idan mutum ya zo zai sallah, Malam Muhammadu ya kalla alƙibla ya ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. An gane Hausa? Mun yi sallar shi haka ya sallame, aka zo ta hiya ya karanta inna anzalna ko alam na sharaha, in ya sallame yana da sallah ko bai da sallah? Yana da sallah ko bai da sallah? Yana da sallah ko? Madalla. To yanzu idan ka zo za ka yi sallah sai ka ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, al hadith al awwal an abi, an misali ka ce an abi Yaqub, an kaza an kaza misali, sai ka ce an rasulullahi sallallahu alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, Allahu akbar, sai kai ruku'u. Tsakani da Allah kana da sallah ko baka da sallah? Na'am, baka da sallah. Saboda haka kaga kenan alqur'ani shine abin riko, shine abin
Da Allah, dan Allah ka ji, dan Allah ka ji wani misali, ka ji wani misali na jahilci malam, ka ji wani misali na jahilci wanda kwata-kwata bai da alaka da ilimi. Me alakar maganar ka da maganar sallah da ake yi? Ana magana ne akan aqidan waɗannan mutanen ba musulmai ba ne saboda ba su yarda da hadisi ba. Kuma ka zo kana magana kan cewa idan da mutum zai zo ya yi sallah a tsaye ya karanta alqur'ani, a ruku'u ya karanta alqur'ani, a sujada ya karanta alqur'ani mai girma, sallarsa ta yi. Daga bakin wa? Daga bakin wa akan cewa sallarsa ta yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce inganta yace ala fa inni nahaitukum ani du'a'i fi ruku fa amma sujud fa azimu fihi rabb. A cikin ruku'i da aka zo ka karanta alqur'ani mai girma ka ce li ila fi quraish, saboda qur'ani, saboda haka Allah manzo, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ina ka bar sallu kama ra'aytumuni usalli? Ina ka bar sallu kama ra'aytumuni usalli? Ina ka bar ayan da ta sauka wato ainihin fasabbih bismi rabbikal azim? Manzo Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. Subhana rabbiyal a'la da ta sauka ya ce ij'aluha fi sujudikum. Wallahi a duk sallan da manzon Allah ya koyar babu wani abu da yake da alaka da wannan magana da fatawar da ka bayar ta jahilci malam, babu shi, bai da alaka da wannan, ba shi da alaka da wannan. Saboda haka maganganun da ka faɗa suna da yawa, kuma kowanne za mu maka naƙadi a kansu, kowanne za mu maka naƙadi a kansu, akan wata aƙida kake. Bari mu fara da maganan da ka faɗa na farko. Maganan da ka faɗa na farko akan cewa su ‘'yan da'awan Ƙur'ani zalla a wajenka musulmai ne, kazalika ba a da yanda za a yi a kafurta su, in jiwa duk wani mai yin da'awan Ƙur'ani zalla kafiri ne, qat'iyyan, ba wani maganan kwana a ciki, kafiri ne. Babu wani wanda zai ƙaryata abin da Allah ya saukar wa manzonsa da shi ta fuskan hadisi kuma ya zama musulmi, babu shi. Yawa. Kazalika yana daga cikin dalilan da yasa kai ka tabbatar da su a matsayinsu na musulmai a fahimtar ka shine saboda suna mutunta ka. Haka ka faɗa cikin maganarka cewa suna mutunta ka. Kenan mutunta ka lasisi ne da zai zaunar da mutum a cikin shari'ar musulunci. Kai a matsayinka nawa? Kai wa? Kai asuwa a addinin musuluncin? Kazalika kuma idan yanzu ba a mutunta ka ba kenan ba zai zama lasisi ne na mutum da zai iya zama a matsayinsa na musulmi a cikin shari'ar musulunci ba. Kenan yanzu an kai matakin da lasisin da zai sa ku ajiye mutum a cikin addini shine sai ya mutunta ku, sai yana ganin mutuncin aƙidar ku, sawa'un kana shi'a ne kai Ko kuma kana mene, ko kana ɗarikan Tijjaniya ne. Alliance da zai yi tsakanin shi da ku shine da tabbatar da ku a cikin addini kenan. Haka ka faɗa a cikin magananka. So saboda haka wayannan maganganu na banza wanda suke da alaka da shubuhohi na jahilci wanda wannan malamin ya zo ya kafa su, abu ne wanda bai da alaka da ilimi ta kusa ko ta nesa. Jahilci ne tsagwaranta, fitowar rana faduwanta shine jahilci ne tsagwaranta. To bari ɗauki magananka na farko da ka fara tukunna akan cewa ‘yan mai tatsi ne, ‘yan da'awan Ƙur'ani zalla su musulmai ne. A ina? A ina? Bari fara maka da aƙidan da aka fi zarginka da ita, saboda an fi ganin cewa kana karkata zuwa ga aƙidan Shi'a. ‘Yan da'awan Ƙur'ani zalla a aƙidan Shi'a babu yadda za a yi su zamo musulmai idan kai ɗan Shi'a ne, saboda wasu suna zarginka da cewa ɗan Shi'a ne kai. Wasu ma sun kasa gane a'a Qadiriyya kake yi, Tijjaniya kake yi, Shi'an ne kake yi, a ɗan Maitatsine ka koma sai Allah. To bari mu karkata zuwa ga aƙidan da aka fi zarginka akai, shine Shi'a. Shin a aƙidan Shi'a da abin da Shi'a suke tafiya a kai, cewa idan mutum ya ƙi yadda da imamansu, yadda da wayannan jagororin nasu, ya kuma yi inkari a kansu, shin yana matsayin musulmi? Idan kai ɗan Shi'a ne, maganan malaman Shi'a za mu ɗauka a matsayin ‘'yan Maitatsine su zamo kafirai saboda ba su yadda da akwai Husaini ba, ba su yadda akwai Fatima da su ba, sun ce khurafat ne duka, duk ƙarya ne abin da suka faɗa kenan. Ko kuma yaya maganan wa za mu ɗauka? To sai mu zo cikin wannan littafi, wato littafi da wannan bawan Allah ya yi iktisarinsa mai taken Aqaidu Shi'a al-Isnai Ashariya Su'al wa Jawab. Idan ka zo a wannan littafi a shafi na 148, mai littafin ya ce a tambaya na 98 sai ya ce, ma hukumu man ankara imamata wahidin min al-a'immati fi itiqadi shuyukh Shi'a. Menene hukuncin mutum idan yayi inkari akan jagorancin ɗaya daga cikin limaman Shi'a, imamai nasu, fi itiqadi shuyukh Shi'a, a aqidarsu? Me hukuncin kai inkari kace ba Husaini, kace ba Fatima, duk ƙarya ne, kamar yadda na masu suka fito ya faɗa. Ya ce labarin Husaini ƙarya ne, labarin Fatima ƙarya ce, duk ƙarerayi ne. To me matsayin wannan? Labarin su Ja'faru Sadiq, su Zainul Abidin, duk bai yarda da shi ba, duk ƙarya ne. Sai ya ce ittafaqatil imamiyya, Shi'a imamiyya sun yi ittifaki ala anna man ankara al-imamata, akan duk wanda yayi inkari akan imami guda ɗaya, wahidin guda ɗaya, ko kuma ala anna man ankara imamata ahadil a'immati, wanda yayi inkari akan ɗaya daga cikin imaman nan na mene, na Shi'a, wajahada ma aujabahu Allah ta'ala lahu, yayi jayayya akan abin da Allah ya mene, ya wato ainihin daura musu min fardi ta'ati, na dole ne a musu biyayya. To shi fa na masussuka ba ma fana magana akan ayi biyayya wa Husaini ba ne, shi fa na masussuka ba na magana ne akan ayi biyayya wa Fatima ba, shi fa na masussuka ba fa na magana akan ayi biyayya wa Aliyu ba ne, shi yana magana ne akan babu su, babu su ne a aqidar na masussuka, ƙarya ne, khurafat ne, khuza'balat ne, kawai abun nan ne, kawai abin da ya shafi asatirul awwalina ne, labari ne na ƙarya a aqidan na masussuka. To bari ka ji, in kai dan Shi'a ne kamar yadda ake zargin ka, menene abin da malaman Shi'a suka faɗa a nan wajen? Sai suka ce duk wanda bai yadda da ɗaya daga cikin jagororin nan ba, ya yadda akan zai musu biyayya ba, sai suka ce fa huwa kafirun dalun, wannan kafiri ne kuma batacce ne. To kai yanzu ga ka bayyana, In aqidan Shi'a kake yi, ga ka bayyana ka ce dukkanin waɗanda suke kan aqidan na Masussuka da shi da magoya bayansa ka ce musulmai ne, ga kuma aqidar ku abin da aka faɗa, fa huwa kafirun dalun, duk wanda bai yadda da ɗaya daga cikin waɗannan ba to kafiri ne, bacacce ne a aqidan Shi'a. Ka ji wannan? Sai ya ce mustahiqqun lil khuludi finnari, ya cancanci ya dawwama a wuta. Ya cancanci ya dawwama a wuta saboda bai yarda da Aliyu ba. Ya cancanci ya dawwama a wuta saboda bai yarda da Fatima ba. Ya cancanci ya dawwama a wuta bai yarda da wane ba, bai yarda da Husaini ba, bai yarda da wane ba, bai yarda da Zainul Abidin, bai yarda da Ja'faru Sadiq ba, bai yarda da Khomeini ba. Kaji kenan. To kai yau ka zo ka ce a'a su musulmai ne, kuma aqidan Shi'a su kafirai ne, kai kuma ka ce su musulmai ne. To yanzu idan kai dan Shi'a ne, kamar yadda ake zargin ka da Shi'anci, in kai dan Shi'a ne, wai me za a ɗauka ɗaya? Saboda yanzu kai alliance da su, sai a ajiye aqidan na asali ko kuma taqiya na munafurci kake musu. Ka fito ka gaya musu gaskiya. In taqiya kake na munafurci dan na Masussuka ya yadda da kai da shi da magoya bayansa, to ya kamata yaran na Masussuka su san menene aqidar ka ta asali a cikin littafi. Aqidar ka ta asali a cikin littafi shine duk wanda bai yarda da Husaini ba kafiri ne. Saboda haka aqidar ka ƙarya kake yi, da ka fito kake yin magana ƙarya kake yi, a aqidar ka na Masussuka kafiri ne, amma neman yardan mutane kake yi. In dai kai dan Shi'a ne, wallahi duk wani dan Shi'a aqidarsa na Masussuka kafiri ne, saboda na Masussuka bai yarda da Aliyu ba, na Masussuka bai yarda da akwai Fatima ba, na Masussuka bai yarda da akwai Husaini ba, na Masussuka bai yarda akwai Jafaru Sadiq ba, kai na Masussuka bai yarda akwai Khomeini ba. Ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Saboda haka duk wanda ya yarda da cewa a cikin Shi'a ya yarda na Masussuka musulmi ne, wallahi kafiri ne shi aqidar Shi'a, kafiri ne shi. Ka faɗa ma kowa wannan, kafiri ne shi. Wannan bayanin yana nan a cikin littafin Al-Khumaini wal Hukuma al-Islamiyya a shafi na 67, a shafi na 68, ka je ka nema ka karanta ka ji. Ka je ka nemi littafin Al-Khumaini wal Hukuma al-Islamiyya shafi na 68 ka karanta, zaka tarar da wannan abun. Duk wanda ya inkari akan samuwan Husaini da abin da ya faru wanda aka kashe shi, duk wanda ya inkari akan labarin Ja'faru Sadiq, duk wanda ya inkari akan labarin Fatima, wallahi kafiri ne shi aqidar Shi'a. Saboda haka idan kai dan Shi'a ne, aqidar ka shine na Masussuka kafiri ne, ƙarya kake, taqiya kake yi, kana so ne ka mene ka wato ha'inci mutane, ƙarya kake yi, amma aqidar ka ta asali shine na Masussuka kafiri ne a wajenka. Saboda duk wani dan Shi'a da ka gani, ko yaran na Masussuka su sani, ko kan su sani, ko su yadda ko kan su yadda, duk wani dan Shi'a a mizaninsa ko arna ne, kusan wannan. Yawa, kusan wannan. Wannan shine aqidar su. Wannan shine aqidar su. Wannan kenan. So saboda haka muna jiran ka fito, in kai dan Shi'a ne, ka fito ka zo ka kare wannan. Ka fito ka zo ka kare wannan. Abu na gaba da ka karanta, ka yi kusa wa kanka. Ka karanta ayan, wato ayan da take magana akan in mutum kace in mutum yace alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, idan ya karanta wannan zai kasance wato ainihin yana da sallah. Saboda haka wayannan ayoyin da su ne kake bakin din na Masussuka a matsayinsa na musulmi. Amma wallahi idan kai dan Shi'a ne, ka cika cikakken zindiki kafiri. Saboda mene? Ka kafircewa abin da shi amma ta zo da shi a addinin su. Su Shi'a, wai me ma'anan wannan ayan a wajen su? Me ma'anan wannan ayan? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Menene ma'ananta a wajen yan Shi'a? Wacce ka karanta kake so ka kare na Masussuka da ita. Me ma'anan wannan ayan? Ka taho cikin tafsirul Qummi, a tafsirin suratul Baqara a shafi na 33, cewa yayi faɗin Allah madaukakin sarki, wato ainihin alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, yace ai an Abi Busair an Abi Abdullah alaihi salam kale yace alkitabu Aliyun alaihi salam. Subhanallah. Suka ce alkitabu ana nufin wai Aliyu ne, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi.
La shakka fihi, babu shakka a kansa. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu jin tsoron Allah. Kala sai ya ce ai bayanun li shi'atina, bayani ne akan shi'arsu, su ƴan shi'a. Wa kazalika an-nur yufassirunahu bil a'imma, suka ce haske kuma suna fassara shi ne da suna al'a'imma, jagororinsu, wanda na masussuka ya ce ƙarya ne, babu wa'annan jagororin. To kaga na masussuka ya rusa me? Ya rusa gaba ɗaya addinin shi'a, yayi watsi da ita, yayi fatali da ita, yayi fatali da ita. Saboda haka abin da muke faɗa shine, kai dan muzabzabina, kai dan muzabzabina baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula. Idan aqidar ka ita ce aqidar shi'a, to ka sani aqidar shi'a na masussuka kafiri ne, na masussuka arni ne, na masussuka ba musulmi ba ne. Wannan shine idan aqidar ka kenan, to wannan ita ce abin da take tabbatacciya. Idan aqidar ka dariƙa ce, in aqidar ka dariƙa ce, to bari mu haska maka na dariƙa ka gani. Bari mu haska maka gani. A aqidan dariƙa, ina littafin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya. Cewa idan baka yadda da Shehu Tijjani, baka yadda da addinin sa ba tukunna, shin zaka iya ma tafi, zaka je aljanna ko yaya? San na saka Ifadal Ahmadiyyan nan. Bari mu karanta na cikin Jawahirul Ma'ani kawai, inda na soka Ifadal Ahmadiyyan nan ba. Okay, na jinga ta a sama. Yawa. Aha. In kai dan dariƙa ne, biyo mutana. Idan kai dan dariƙa ne, ina so ne mutane mu ɗauki abun manhajiyan bisa method wanda kowa zai fahimta. Idan aqidar ka shi'a ce yadda ake zargin ka, to a shi'a na masussuka kafiri ne. Idan aqidar ka ɗariƙan Tijjaniya kake yi, idan ɗariƙan Tijjaniya kake yadda ake zargin ka da cewa kai sharifi ne, kai wane ne, to bari mu ji, shin maganan da masussuka yayi akan ɗariƙan Tijjaniya, shin zai sa shi ya zama musulmi a wajensu? A cikin littafi ba muna magana kan masu addinin munafurci ba, ba muna magana kan masu addinin kasuwanci ba, yawa wanda za mu zo mu haska wannan. A'a, muna magana ne akan asalin addinin da kuka yi da shi wanda yake cikin littattafanku. Mun yi bayani akan shi'a, bari mu dawo idan kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. A cikin wannan littafi na Al-Ifada Al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ada Al-Abadiyya, littafin Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani yayi magana yake cewa a lallai an masa umarni. Kala ya ce wato ainihin aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Yace zan faɗa a kansu waɗanda ba sa son Shehu Tijjani. Ai kaga na masussuka ya tsani Shehu Tijjani, ya ce ƙarya ne duk wannan shehunan, dukkanin su ƙarya ne. Sai ce to zan faɗa a kansu kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa, huwa qasimun nar, su ne waɗanda suke raba wuta. Saboda haka na masussuka ɗan wuta ne a aƙidan Tijjaniya. Kaji wannan, in kai ɗan Tijjaniya ne. Me dalili? Yace saboda ya faɗa irin abin da Ali ibn Abi Talib ya faɗa ne, man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna. Dukkanin wanda ya so mu za a ce masa tafi aljanna. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, wa mata ala zalika, ya mutu yana kyamar mu kamar yadda na masussuka yake kyaman Shehu Tijjani, yake kyaman Shehu Inyasi, yuqalu lahu, da a ce masa udkhulun nar, da a ce masa tafi wuta. Saboda haka aqidan Tijjaniya na littafi na gaskiya, ba aqidan kasuwanci na 419 ba.
Asalinsa shine na Masussuka dan wuta ne a wajensu. Na Masussuka dan wuta ne. In aqidar ka ce, to na Masussuka dan wuta ne a aqidan Tijjaniya na asali. Saboda me? Saboda baya son Shehu Tijjani. Kuma ya faɗa da bakinsa, ba wani ne faɗa masa ba. Da bakinsa ya faɗa. Wannan kenan. Sai ya ce sababu qalahu tahaddusan bi ni'matillah. Sababin wannan shine ya faɗa ne domin wato ainihin yayi bayani akan ni'imar Allah da ya masa. Walamma sami'a minhu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji man ahabbahu la yamutu illa waliyan. Sai ce masa duk wanda ya so Shehu Tijjani to ba zai mutu ba face sai na waliyi. Wa man abghadahu, duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani kamar yadda na Masussuka ya kyamaci Shehu Tijjani, walam yatub, kuma bai tuba ba. Saboda haka ba mu ji na Masussuka ya fito ya zo ya tuba akan abinda yake faɗa akan Shehu Tijjani ba da wanda ya faɗa ba. Yace la ya mutu illa kafiran, ba zai mutu ba face sai yana kafiri. Saboda haka a aqidan Tijjaniya na Masussuka ya tsani Shehu Tijjani, saboda haka shi kafiri ne. Wannan shine abin da ke cikin aqidar su ta asali. Saboda haka a daina wautar da hankalin jahilai, a daina amfani da wautan wawaye ana kawar musu da kai. Hidiman addini ba hidiman wasa ba ne ba. Hidiman addini hidima ce wacce take ta mene? Ta zuciya da rai. Alaka ce tsakanin Allah da bayinsa. Ba maganan wasa ba ne ba. Ba maganan wasa ba ne ba. So saboda haka wannan shine abin da yake tabbatacce. Idan haka ne, wancan malamin mai magana, wancan malamin mai magana nake magana, wancan malamin da yake magana, wai shin yanzu idan kai ɗan ɗariƙa ne, mun ji a Shi'a duk wanda ya zagi, duk wanda ya ce ba Husaini ko ya ƙi yadda da Husaini kafiri ne shi. To yanzu maganan ka za mu ɗauka idan kai ɗan Shi'a ne, mu ƙyala maganan Khomeini, ko kuma me wanne ɗaya za a yi? Idan kai ɗan ɗariƙa ne, idan kai ɗan ɗariƙa ne, to yanzu maganan Shehu Tijjani za a ɗauka akan cewa na Masussuka zai mutu kafiri ne, na Masussuka ɗan wuta ne saboda ya zagi Shehu Tijjani a aƙidar asalin Tijjaniya, ko kuma a'a za mu bar maganan Shehu Tijjani ne mu ɗauki naka saboda ka ce kai suna girmama ka? Tunda duk wanda ya girmama ka shikenan yanzu ya samu lasisi a addini, ya abin da yake so zaka bashi a cikin addinin, tunda addinin naka ne ko kuma gadon gidanku ne. Wannan jahilci ne fitowar rana. Wannan lamari ne wanda bai da alaka da wato ainihin ilimi. Tsantsagwariyan jahilci ne fitowar rana. Wannan kenan. So saboda haka abinda muke faɗa shine ayi hattara, hidiman addini ba hidiman wasa ba ne ba. Ƴan ɗariƙan Tijjaniya aƙidar su na Masussuka kafiri ne. Me yasa suka yi alliance da shi? Neman duniya. Neman duniya. Neman duniya ne, ba wani abu ba. Ƴan Shi'a aƙidar su na Masussuka kafiri ne aƙidar su na littafi. Me yasa suka yi alliance da shi? Neman duniya. Neman duniya ne, ba wani abu ba. Neman duniya ne, ba wani abu ba. So saboda haka abinda muke faɗa muke sake faɗa kenan, cewa wannan mutumin kusan da dan masa a nan wajen da maganganun da yayi da abubuwan da ya faɗa, abubuwa ne akan maganan sallah. Wai zai idan da mutum zai zo yi sallah, baka da daman ka ce ya karanta li'ilafi a cikin abin nan. To ina inda manzo Allah ya ce sallu kama da aitumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ga nake yi. Ga hadisi na Abu Malik, Malaika Jibril ne ya sauko ya zo yi sallah da manzon Allah lokacin sallan asubahi. Suka yi sallah tare da annabi, annabi ya gani. Ya dawo lokacin sallan azhar yayi sallah tare da annabi, annabi ya gani. Ya dawo lokacin la'asar yayi sallah tare da annabi, annabi ya gani. Ya dawo magariba yayi, ya dawo isha'i yayi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ka zo kaka ce mu ajiye yadda aka koya wa annabin, sai mu zo mu yi yadda wani yake kawai dan a gamsar da kai. Ma hazil gabawa, ma hazil gabawa. Saboda haka wannan wauta ne, wannan jahilci ne, wannan rashin sanin ya kamata ne. Yawa. Kuma ka zo ka ce wanda ya karanta li'ilafi ko ya karanta inna ataina ko ya karanta inna anzalnahu a ruku'u, wai ya karanta a ruku'u saboda haka sallar sa ta yi, injiwa? Saboda an ce maka sallar da ka je kai yadda kaga dama ne kafin tukunna Allah ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna awwala ma yurfa'u min hadhihi al-umma al-amana wa akhiru ma yubqa min dinihim as-salat farubba musalli la khalaqa lahu inda Allah. Farkon abin da Allah zai fara dagawa a cikin wannan al'umma shine mene? Shine wato ainihin amana.
Ƙarshen abin da Allah zai bar wa mutane su bari shine sallah. Za a wayi gari mutum zai zo yi sallah bayi da lada ma a wajen Allah akan sallan da yi. Saboda haka sallah ka sani ba za ka sami ladanta ba sai ka yi yadda annabi ya yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. Kuma annabi Muhammad shi da kanshi bai yi sallan nan da kansa ba. Yawa, shi da kansa sai da aka koya masa sallan nan tukunna kafin ya zo yayi. Ya kamata mu karanta, bari mu karanta wannan hadisin da ke cikin Muwatta Malik wanda ya yi ishara akan haka. Ana ajiye muwattan nan ne ma. Na'am. Akwai hadisi wanda ya inganta cikin Muwatta Malik wanda ya ishara akan wannan, wanda yake koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi sallah tare da wa? Tare da wato ainihin mala'ika Jibril. Gashi nan shine babin farko a cikin Muwatta Malik. A cikin mene? A cikin Muwatta Malik. Yace kitabu wuquti salati, babi da dai magana akan lokutan sallah. Da ya zo yayi bayani ne akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka koya masa sallah. Yace haddathani Yahya bin Yahya al-Laythi an Malik bin Anas an Ibn Shihab anna Umar bin Abdul Aziz akhara salata. Yace lalle Umar bin Abdul Aziz ya jinkirta sallah yauman wata rana, fa dakhala alaihi Urwa bin Zubair. Urwa bin Zubair ya shiga zuwa wajensa, fa akhbarahu, ya bashi labari anna Mughira bin Shu'ba akhara salata yawman. Lalle Mughira bin Shu'ba wata rana ya jinkirta sallah, wa huwa bil Kufa, yana Kufa. Fa dakhala alaihi Abu Mas'ud al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari sai ya shiga wajensa, fa qala, sai ya ce masa ma hadha ya Mughira, menene wannan ya Mughira? Fa qala, sai ya ce masa alaysa qad alimta anna Jibril nazala, ashe baka sani ba cewa Jibril ya sauka daga sama. Fa salla, yayi sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa salla, sa'annan suka yi sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan manzon Allah ya bi shi suka yi sallah. Summa salla, ya sake yin sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sake sallah tare da shi. Summa salla, ya sake sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sake yin sallah tare da shi. Haka fa suka dinga sallah, sun yi asuba, sun yi azhar, sun yi la'asar, sun yi magariba, sun yi isha'i. Summa salla fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan suka yi sallah tare da manzon Allah. Summa kala, sai ya ce masa bi hadha umirtu, da irin wannan sallan aka mun umurni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan cewa in irin wannan. To yau kai ka zo ka ce a karanta abin da aka ga dama, a ruku'i a karanta Qur'ani, a sujjada ma a karanta Qur'ani, a tsaye ma a karanta Alqur'ani. Sallan wane kenan? Sallan shedan kenan. Yawa, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kai ne kake so ka koyar wa al'umma wannan sallah saboda shedan na ma wahayi, kuma ka ce idan mutum yayi wannan sallah yana da sallah. A ina? A ina ne yake da sallah? To ba inda za ka yi ka samu sallah sai idan ka yi sallah kamar yadda manzo Allah ya yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Wannan shine. Saboda haka Allah ya kama wani irin lokaci gurbatattu miyagun malamai, ƴan sari marasa jin tsoron Allah, waɗanda suna nan a kowane ɓangare suna nan, waɗanda ba sa jin tsoron Allah ko ta ina, damuwarsu kawai menene? Yaya za a yi a rusa addini, shine kawai matsalar su. Saboda haka ya jama'a, maganan wannan malamin wallahi barna ce a cikin addini. Babu inda zai yi kasance ya zamo dan kalakato musulmi ne shi, babu inda zai kasance, babu inda zai kasance. Duk wanda ya ƙaryata hadisan Annabi Muhammad ingantattu, ko hadisi guda ɗaya ne wanda Annabi ya inganta, wanda ya tabbata daga baki Annabi, ka ƙaryata shi, wallahi kai kafiri ne, wallahi kai kafiri ne. Wai na je yana cewa wai a'a, ai babu wanda zai iya rantsuwa akan cewa akwai wata hadisi guda ɗaya wanda ya inganta daga bakin Annabi. Ka ce kai dai ba za ka iya ba. Na rantse da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk hadisin da ya inganta ingantacce ya faɗe shi, wallahi Annabi ya faɗa, kuma mun yi imani da shi. Wallahi ba ma inkari akan wannan, ba ma inkari akan sa. Yawa, saboda haka ya kamata ku sani aqidar mu ce, akan haka muke rayuwa. Duk abinda ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari ya rawaito sa a cikin Sahihul Jami, wanda Imam Bukhari ya rawaito sa a cikin Sahihul Jami, wallahi mun yarda da shi, wannan abin ingantacce ne. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyinatin. Saboda haka Imam Bukhari nan ba sunansa ne fa ya dinga faɗa a cikin abin nan ba, a'a, maganganun Annabi ne, maganganun Annabi ne, kuma wallahi Annabi ya faɗa. Yawa, Annabi ya faɗa.
Inda annabi bai faɗa ba, Imam Bukhari ba zai yi ƙarya wa annabi ba. Kuma Allah madaukakin sarki zai tsara addininsa. Babu yadda za a yi ya bar abin sama da shekara 1400 a ce wai ƙarya ne ake koyarwa mutane, kuma addinin na Allah ne. Wallahi babu wannan. Yawa. Saboda haka in za ku gyara zama, ku gyara zama kawai. Yawa. Ba wani wanda ya isa ya zo ya sa mana shakka akan mene, akan Bukhari da Muslim. Saboda ba Bukhari muke bi ba, menene abin da ya rawaito daga bakin malamansa wanda ya tabbata annabi ya faɗa, shine abin da muke bi. Yawa. Saboda haka wallahi ni Jamilu Aliyu Waziri, wallahi na yadda kuma na yi imani da wallahi abin da Imam Bukhari ya rubuta a nan wajen, wallahi annabi ya faɗe shi. Yawa. Kuma ko a gaban Allah wallahi zan rantse da Allah annabi ya faɗi wannan magana. Yawa. Saboda haka kai idan ba za ka iya ba, shikenan ka ja gefe. Yawa, masu addinin ƙarya, maƙaryata, maha'inta kawai. Shine. Saboda haka abin da Imam Bukhari ya rawaito, ga hadisi nan bari mu karanta nan. Abinda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Sahih Jami ingantacce ne, kuma mun yi imani da wannan. Yawa. Kuma duk duniyar Najeriya ba wanda ya isa ya hana mu imani da wannan abun. Bari ka ji. Yawa. Ka tawo cikin Kitabul Ilmi. Imam Bukhari ya ce babu fadlil ilmi, ya ce babu da ne magana akan falalan ilimi, wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Sai ya ce wa qaulihi azza wa jalla, da faɗin Allah maɗaukaki, wa qur rabbi zidni ilma. Sai ya ce babu man su'ila ilman wa huwa mushtagilun fi hadisihi fa atamma alhaditha thumma ajaba as-sa'il. Hadisi na 59. Sai ya ce حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح وحدثني إبراهيم بن منذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني أبي قال حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة قال يتي بينما النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس، ya ce manzon Allah yana zaune a majalisinsa, yuhaddisul qaum, yana magana tare da mutane. Ja'ahu a'rabiyun, sai wani balarabin ƙauye ya zo masa. Fakala sai ya ce masa mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama ya rasulullah? Famada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ci gaba da maganansa, yuhaddisu, bai amsa masa ba, yana ci gaba da maganansa sai da ya gama. Faqala ba'dul qaumi, sai wasu mutane sashin wasu sahabbai sai suka ce sami ma qala fakariha ma qala. Manzon Allah ya ji abin da wannan balarabin ƙauyen ya faɗa, amma sai ya kyamaci abin da ya faɗa. Wa qala ba'du, wasu suka ce ballam yasma, wasu suka ce a'a manzo Allah bai ji ba ne. Hatta idza qada hadithahu, har sai ya gama maganarsa tukunna sai a sake maimaita masa magana. Kala sai ce aina urahu sa'ilu an sa'a. Bayan manzo Allah ya gama maganarsa sai ce ina me yin tambaya akan tashin alkiyaman nan? Kala sai ce ha ana ya rasulullah, ya ce gani nan ya manzon Allah. Kala sai ce iza duyya'atil amana, idan aka tauya amana fantaziri sa'a, ya ce ka jira tashin alkiyama. Wallahi annabi ya faɗi wannan magana. Kai kar ka rantsi, mu mun rantsi kuma mun yarda da shi. Wallahi annabi ya faɗi wannan magana, kuma wallahi ba ma kokonto akai. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka kala sai ya ce fa kaifa ida'atuha, yaya ne yaya wato ainihin tauye ta yake? Kala sai ya ce iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi, idan aka jingina al'amari ba wa ma'abota su ba, fantazir sa'a, manzo Allah ce ka jira tashin alkiyama. Na rantse da Allah annabi ya faɗi wannan magana. Wallahi annabi ya faɗi wannan magana. Yawa. Saboda haka Imam Bukhari da marwaitan hadisi nan ba za su yi ƙarya wa annabi ba. Ba za su yi ƙarya wa annabi Muhammad ba. Saboda haka abin da ke cikin nan mun yi imani da shi, mun yadda maganan annabinmu ne, kuma da shi muke ibada. Kaji kenan. Kaji wannan a Bukhari? To ga na Muslim. Abin da ya zo a cikin Sahihu Muslim mun yi imani da shi. Ka je ka kai kar ka yi imani da shi, wannan kes ɗinka ne. Kuma ba mu da daman mu maka dole. A'a, amma dai baka isa ne ka sa muka ce wai ba mu yarda da shi ba, ko kuma ka sa shakka ma waɗanda suke da imani akan abun ba. A'a, mun yi imani da wannan, mun yarda da cewa lalle maganar annabi mu ne a ciki. Yawa. Ka taho. Gashi nan. Bari mu dan tura. Yanzu ka ɗauka Bari mu karanta kitabu salati, kitabu salatil musafirin wa qasriha, babi da yake magana akan mene? Sallan matafiya da kuma yadda aka ce su rage ta. Malai ce babu, Imamu Muslim kenan a cikin Sahihul Jami'a nashi ya ce babu salatil musafirin wa qasriha, babi da zai zo zai yi magana akan sallan matafiya da kuma kasarun da suke yi. Hadisi na 685 ya ce haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an Salih bin Kaysan an Urwa bin Zubair an Aisha zawjin Nabiy sallallahu alaihi wa sallam qalat, Nana Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa furidatis salatu raka'atayn raka'atayn fil hadar, tace an farlanta yin sallah wa wato ainihin mai mazaunin gida raka'atayn raka'atayn, raka'o'i guda biyu yayi su, wasafari da kuma wato ainihin matafiyi. Fa uqirrat salatu safari, ya ce sai aka tabbatar da sallan matafiyi, tace sai aka tabbatar da sallan matafiyi akan raka'a biyu, duk sallah mai raka'a huɗu ya mata raka'a biyu. Wazida fi salatil hadri, amma sai aka ƙara wa mai sallan mazaunin gida sallah mai raka'a huɗu ya bata hudunta, amma matafiyi sallah mai raka'a huɗu ya yi ta a biyu. Na rantse da Allah annabi ya faɗi wannan magana, annabi ya faɗa ko mun yi imani da shi. Saboda kai ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne. Yawa, kes ɗinka ne wannan, amma mun yarda da wannan. Yawa, kuma annabi mu ya faɗa ko mun yi imani da wannan. Wannan shine. Yawa, to ka zo kuma ga wani babu kitabu salatin listisqa'i, babi da ya zo zai yi magana akan yadda ake sallar roƙon ruwa. Hadisi ne na 894. Wa haddathana Yahya bin Yahya qala, ya ce qara'tu ala Malik an Abdullah bin Abi Bakr annahu sami'a Abbad bin Tamim yaqul sami'tu Abdullah bin Zaid al-Mazini yaqul kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla, ya ce manzo Allah ya fita zuwa ga wajen sallah can wajen gari kenan. Fastasqa wa hawala rida'ahu, sai yayi addu'ar roƙon ruwa ya juya rigansa. Hina istaqbala al-qibla, a lokacin da ya fuskanci al-qibla. Saboda haka na rantse da Allah, wallahi annabi ya juya rigansa kuma yayi sallar roƙon ruwa. Mu mun yarda da wannan, ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan kes ɗinka ne, babu da matsala da wannan mu. Yawa, amma dai abin da ya kamata ka sani shine duk duniya ba uban da ya isa ya canja mana ra'ayinmu da aqidarmu akan wannan. Akan wannan muke rayuwa, akan sa muke so mu mutu. Wato wannan shine abin da da yawa daga cikin mutane ba su fahimta ba. Shine abin da ba su fahimta ba. Yawa. Saboda haka mu baya cikin aqidar mu sai mun gamsar da kai dole ka yadda. Wannan kes ɗinka ne. Kes ɗinka ne wannan. Ba mu da kes da wannan mu. Yawa. Saboda haka ya kamata mutane su sani duk abin da ke cikin Sahihu Muslim da abin da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, wallahi ba ma shakka akan wayannan littattafan, saboda maganganun annabinmu ne a ciki, maganganun annabinmu ne a ciki, kuma mun yi imani da shi, mun yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ragaman kare addininsa ta hanyar mene? Ta hanyar maganganun annabinsa. Ya ɗauki ragamar kare Alƙur'ani mai girma da kansa. Saboda haka dukkaninsu mun yi imani da su, kuma muna mene? Muna masu wato ainihin yin addini da su. Saboda haka ya rage naka ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne, bamu da wannan, bamu da wannan kes ɗinmu, wannan kenan. Saboda haka kai wancan bawan Allah ya kamata ka sani abin da kake so ka yada shi barna ce, kuma kowane irin aƙida kake cikin aƙidun nan, Shi'a ko ɗariƙa, mun haska maka duka, babu inda kake da mafitan da zaka sama wa wani masussuka mafita, baka da shi. Saboda aƙidan Tijjaniya na masussuka ɗan wuta ne, kafiri ne. A aƙidan Shi'a na masussuka ɓacacce ne, kafiri ne. Wannan shine aƙidar su na asali. In ma kaga suna maka dodori to ƙarya suke, abin da ke cikin littafin su na asali na nan. Me yasa mu muka ja layi da kai? Saboda mu ba ma taqiya, ba ma munafunci, komai namu a fili yake. Ahlus sunna kayi kaɗan mu ce za mu maka rufa rufa akan aqidar mu. Lakum dinukum waliya din. In ka saba wa Allah da manzansa, mun saba maka kawai. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka babu wani magana alliance tsakanin mu da kai ila yawmu tanadi, babu ita. Allah ya sa mu dace. Gaba na gaba, na gama da babin wannan, bari mu je gaba na gaba. Gaba na gaba gaba ne akan Bayani akan taron da na masussuka suka yi akan addinai. Kira nake so in yi, kira guda biyu. Kira na farko kira ne zuwa ga ahlus sunna da kuma wato ainihin malaman ahlus sunna bi sifa amma. Kira na biyu kira zuwa ga hukuma. Barin fara da ahlus sunna wayanda suke fuskantar ƙalubale. Akwai kuskure da ahlus sunna suka yi akan maganan bawan Allah nan. Na masussuka ba kowa ba ne. Na masussuka ba kowa ba ne idan ka kimanta shi da irin yadda lokacin da Sheikh Mahmud Gumi yake raye da abubuwan da Mahmud Gumi ya fuskanta, Allah ya masa rahama. Kuskure ne ku ɗauki lamarin mutumin da bai kai komi ba, ku bankama lamarinsa har ku ɗaga shi kaman kuma wasu kwangila kuke masa na ɗaga sunansa. Waye na masussuka? Me aƙidar da ya zo da ita? Aƙidar Mai Tatsine ne fa, wanda gwamnatin Najeriya tana da record akan wannan aƙida na masussuka wanda yake yaɗawa. Gwamnatin Najeriya tana sane da wannan aƙida, ita ce aƙida ta farko da ta fara haddasa yaƙi a Najeriya da kashe bayin Allah babu gaira babu dalili. Ita ce fa ya ɗauko ta yake yaɗa ta. Me dalilin da zai sa malaman ahlus sunna za su koma suna ta ƙoƙarin wai hanyar da za a yi a masa tsiye, hanyar da za a yi a kama shi, hanyar da za a yi kaza? Wannan ba mafita ba ne ba. Na faɗi wannan maganan akan cewa ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku karantar da aƙidar ku, ku ba wa bayan Allah zaɓi. Titsiye wa masussuka ita kaɗai ba za ta gamsar ba. Titsiye wa masussuka ita kaɗai ba za ta warkar ba. Titsiye wa masussuka ita kaɗai ba za ta yi maganin matsalar da ake hange ba. Me abin da zai maganin matsalar da ake hange shine kowane malami ya koma majalisinsa, ya ɗauko littafin aƙida, ya ɗauko littafin tauhidi, ya zauna ya karantar da al'umma. Ku rage yawace yawace kofofin 'yan siyasa, ku rage yawace yawace da manyan riguna, ku zauna ku koyar da al'umma kamar yadda Sheikh Mahmud Gumi ya duƙufa. Fitowar rana faɗuwanta karantarwa yake yi. Yayi faɗa da 'yan bori sun tsayu a kansa, Allah ya bashi nasara a kansu. Yayi faɗa da malaman tsubbu sun tsayu a kansa, Allah maɗaukakin sarki ya dan ƙofar da su. Yayi faɗa da masu wato ainihin ba da sa'a talaya da guru da wato ainihin da ɗamara da sauransu, da masu allan sha da masu rubutun allan sha da sauransu. Duk wa'annan Sheikh Mahmud Gumi a lokacin shi kaɗai yake kalubalantar su kuma ya faɗa da su, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura shi a kansu. Sheikh Mahmud Gumi ya yi faɗa da aƙidu ne a lokacin da akwai aƙidan 'yan mai tatsinan suna nan, ba su yadda da karatun boko ba, ba su yadda da komi ba, yawa banda ta'addanci da suke yaɗawa. A lokacin da yake raye ya yi faɗa da 'yan ƙadiriya, aƙidarsu suna faɗa da shi, 'yan tijjaniya suna faɗa da shi, 'yan shi'a suna faɗa da shi. Amma duka wannan ta ina Sheikh Mahmud Gumi Allah maɗaukakin sarki ya masa gamdakatar da dacewa shine ya duƙufa ne fitowar rana faɗuwanta, duka ya yi shelin ɗinsu ne ta fuskan karantarwa. Sheikh Mahmud Gumi bai taɓa ƙaran wani ba a cikinsu, bai yi ƙaran wani ya ce a kama shi ba, a yi masa kaza ba, a'a, taka tafi shi ka gamu ga ka. Wannan shine aqidan ahlus sunna. Saboda haka kuskure ne ku zauna kuna ta ƙoƙari ne wai a kawo muku shi ku yi masa tsiye a lokacin da yake ta illata mutanen da suke ƙauye, yake jefa musu shubuhohi, ko kuna ta ƙoƙarin wai a jefo muku shi ku zauna da shi. Ku zauna da shi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, kafuran da ya zo mushrikai da ahbaruwar ruhubana da ya same su a cikin garin Madina, masu wanda suke addinin Yahudanci, shin cewa ya a kamo su su zo su zauna tare da shi, ko kuma a'a hajarsa ya tallata aikin Allah ya yi? Lokacin da ya zo musulunci ya yada aqidan musulunci, aqidan tauhidi ya yada tsakanin al'umma.
Aka wayi gari al-ahbaru wa ruhbanu babu labarinsu. Da cewa ya a kawo su su zo su zauna su yi muƙabala, ya ajiye karantarwan, da ya za a yi da sauran musulmai kenan? Ya za a yi da sunan musulmai? Allah ya yi bayani akan wannan. Wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Amma manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da ya zo babu irin kalubalen da bai fuskanta ba. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana munafunci iri-iri, saboda a lokacin ana magana za a daura shi a matsayin sarki, annabi ya bayyana a Madina, maganar sarautarsa ta ja baya. Ba irin munafurcin da bai yi ba. Yana tare da annabi anama na munafurtansa. Aka zo aka samu Musailamatul Kadhdhab yayi da awan annabta. Aka samu masu challenges, amma duk da haka manzon Allah bai tsaya da karantarwa ba, karantarwa yake fitowar rana faduwar ta kira yake yi zuwa ga addini. Har Allah madaukakin sarki yayi li yuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna. Saboda haka kuskure mafi girma wanda malaman Ahlus sunna da su yi da ɗalibansu shine su tsaya su zura idanu wai suna jiran a kawo musu na masussuka, gwamnati ta kawo shi tukunna su zauna da shi. Wannan kuskure ne. Ku tashi ku karantar. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku tashi ku karantar ita ce gaskiyar magana. Ku tashi ku ilmantar. Ku tashi ku karantar a social media, a lunguna, a masallatayyanku, a ƙauyukanku. Kowa ya shiga ya fara karantarwa, a karantar da al'umma su fahimci menene hadisi, menene maganan annabi, kuma me wani saƙo ne. Shin zai yi a yi addini ba tare da maganan annabi ba? Ba wani annabi wanda Allah ya turo shi face sai na magana. To amma suna masu suka su suke rusa maganganun annabawa gaba ɗaya. So wannan shine mafi girman kuskuren da za ku yi. In za a gyara a gyara. In za a gyara a gyara. Wannan kenan. Abu na gaba. Abu na gaba, batun haɗaka. Batun haɗaka, na ga maganan haɗaka da ta haɗa tsakanin 'yan ɗariƙan Ƙadiriyya, 'yan ɗariƙan Ƙadiriyya da Shi'a da kuma Tijjaniya sun yi haɗaka tare da su da Kiristoci akan cewa maganan haɗin kai. Sannan kuma an yi a fiyarin ɗin hukuma a cikin haka. To, ita dai Najeriya alhamdulillahi ƙasa ce wacce ita ƙasa ce da aka gina ta ƙarƙashin jamhuriya. Kuma wannan ƙasa wato Najeriya nan tana da constitution. Tana da constitution ɗinta da ta ba da dama ma kowane mai addini zai yi addininsa ba tare da tsangwama ba, ba tare da an sa shi a gaba ba. Ƙarƙashin wannan Najeriya a matsayinta ta Najeriya ba ta yadda ma wani ɗan ƙasa ko wani ɗan addini ya yi yunƙurin tada tarzoma ko tada hankali ko tayar da fitina tsakanin shi da wani ɗan aƙida ba. Aikin Najeriya a matsayinta ta Najeriya ƙarƙashin constitution ɗinta shine ba da dama wa dukkanin wani ɗan ƙasa ƙarƙashin fundamental rights na yayi addininsa. To amma na kasa sanin ya aka yi ake so a yi wasa da na masussuka ake so yi wasa da ƙwaƙwalen hukuman ƙasar nan. Shin shi ma na masussuka yanzu a tsarin gwamnatin ƙasar nan ya kai ya fitar da wani abu ne na constitution ya kafa shi, wanda har su hukuman suka kasa gane ina ne ya dosa da abin da yake kai? Shin aikin hukuman ƙasar nan shine su tsare manufofin na masussuka ko kuma su tsaya akan abin da suka dasa ƙasan a kansa wanda yake ba na musulunci ba da tsarin constitution ɗinsu?
Wannan shine abin da ke ɗaura kai, kuma tambaya da ya kamata kenan dukkanin wani mai hankali ya yi domin samun wato ainihin amsa da mafita akan abin da ya kamata a gane shi. Wannan ita ce constitution ɗin Nigeria. Ita ce constitution ɗin Nigeria, ga ta nan ta 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria as amended in 2018. A shafi na 54 ƙarƙashin fundamental rights na ƙasan nan. Mun sani kowane ɗan ƙasa a abu na farko an ba shi dama na right to life. Yana da right na yayi rayuwa yadda yake so, bi gaddin nazar akan kowane irin addini zai yi, in dai ba zai kawo tashin tashina da tashin hankali wa ƙasan ba. Hakki ne na su folisawa da hukuman ƙasa su tsare lafiyan dukkanin wani ɗan Najeriya, su ba shi immunity ta hanyar da zai zauna yi addinin salami lafiya, matuƙar bai tada hankali ba. Idan ya zamana zai tada tarzoma ko zai tada yaƙi, to hakki ne akan hukuma ta ɗauki mataki a kansa ta kuma kawo zaman lafiya wa ƙasan yadda kowane ɗan ƙasa zai rayu lami lafiya. Ɗan sanda a Najeriya ba ɗan sanda ne na wata aƙida wacce take da alaƙa da ƙaryan salati ko ƙaryan tsafe-tsafe na addu'o'i ko wani abu ba. A'a, shi ɗan sanda ne a matsayinsa na ɗan sandan Najeriya. Wannan shi ne. Shi ɗan sanda ne a matsayinsa na mene? Ɗan sandan Najeriya. Ta yana dai kare kowa da kowa. Ba ruwansa da kai musulmi ne, ba ruwansa da kai krista ne, ba ruwansa da kai baka da ma addini, ba ruwansa da ka yadda a zo a yi haɗaka na addinai ko baka yadda ba. Shin ka yadda ka tsaya akan addininka ko kuma a'a sai baka yadda kai ka tsaya akan addinin maka ba, kana da ra'ayin na ayi haɗaka tsakanin addinai? Ka yadda ka tsaya akan aƙidarka ko kuma a'a baka yadda ba sai ka yadda ne a yi haɗaka tsakanin aƙidu? To shi ɗan sandan Najeriya aikinsa shine ba yi da alaƙa da magana akan wata addini ko magana akan wata aƙida. Akan haka aka dasa ƙasar, aka dasa ta. To amma na kasa gane ya aka yi wasu daga cikin hukumomin Najeriya wannan mutumin na masussuka yake so yi wasa da hankalinsu wajen ɗaura su su koma suna masa aiki ta wani hanya na daban, amma ta ɗariƙin gairi mubashir. Yana so ya mai da su ma'aikatansa, amma ta ɗariƙin gairi mubashir, ba ta hanyar da za su gane ba. To sai mu koma sai mu gani ai ƙasar tana da doka. Sai mu koma kuma sai mu gani a'a, to ai su kansu polisawan su ma suna da rules ɗinsu. Idan ka duba wannan littafi na Police Act and with the Regulation CAF P19 kenan ko? Code of Conduct na 2020, na 2012, akwai tsare-tsare na aikin police wanda police akwai inda aka rataya masa hakkin kiyaye lafiyan ɗan adam, hakkin kiyaye dukkanin wani ɗan ƙasa, ba wai a yi a shiga ta fuskansa a yi yunƙurin tada tozarma ko wani ɗan ƙasa a mai da shi shi ba ɗan ƙasa ba ne, kuma alhalin mai wannan aƙidan yana da mummunan tarihin da shi ya fara tayar da fitina a ƙasar, kuma hukuman ta sani. Kuma a gane cewa wai sai a zo ana magana duk wanda ake ganin kaman bai haɗa kai da su ba, to shi an mai da shi saniyan ware ne. To wannan ya saba wa hankali, ya saba wa hankali. Bari mu fara da dokar ƙasar. Right to life ɗin da muke da shi shine a ƙasar nan, ƙasar ta ba mu dama ƙarƙashin fundamental rights na mu rayu lami lafiya a duk inda muke so, in dai a ƙasar nan ne an ba mu dama. Kamar yadda a dokar ƙasar, bari in duba right to religion ɗin nan. Yawa.
Yawa, gashi nan. Kamar yadda a dokar ƙasan ta ba da dama ƙarƙashin section 37 na right to private family life, ƙarƙashin sa abin nan kai section 38, right to freedom of talk, consensus and religion. An ba mu kowa dama yayi rayuwarsa, yana da freedom na yanci, kuma kana da dama na yin addininka. Idan hukumomin Najeriya suna da masaniya akan wannan, dan me yasa za a koma a runtuma, a ruguntsuma, a ce ga wani nan ya bayyana wadda aƙidarsa a da shi ya fara tada fitina a Najeriya, shine na Masussuka mai aƙidan Mai Tatsine, shi ya fara tada yaƙi a Najeriya. Akan Mai Tatsine aka fara yaƙin aƙida a Najeriya shekaru 40 baya. To yanzu wani sai ya dawo ya zo ya yi modernizing ɗin wannan aƙidar, sai ya zo ya raɓi jikin hukuma, sai yake so ya amfani da wasu dama, ‘yan kasuwa cikin musulmai sai yake so ya ebo su ya sa su a aljihunsa, ‘yan kasuwa cikin Kiristoci wanda suka mai da addini kasuwanci ne a wajen wa, a wajensu. Dan a cikin Kiristoci akwai masu addinin kasuwanci, kamar yadda a cikin musulmai akwai masu addinin kasuwanci. Dan mu abin da muka sani, addini ba abin wasa ba ne. Tsakaninmu da Kiristan Najeriya, lakum dinukum waliyad din, ba kare bin da mu ne. Ƙasa ta haɗa mu, za mu zauna lafiya. Tsakaninmu da Kiristan Najeriya shine mu kira shi zuwa ga addininmu, mu tallata masa ya shigo, ba wai mu zo mu haɗa kai da shi mu munafunci juna ba. Tsakaninmu da dukkanin wanda ma bayi shi ba Kirista ba ne, shine mu tallata masa addininmu da ɗabi'armu da kiran da damu masa, ya ga irin kyawawan halayyanmu da addininmu, abin da ya koyar da mu, domin ya shiga cikin addinin. Amma ba mu zo mu yi alliance da shi ba. Da zaran ka ji ana maganan alliance, to munafurci ta shiga, munafurci ta shiga. To abin da zai baka mamaki shine ƙasar da take da wannan dokar ta every person shall be entitled to freedom of talk, consensus and religion, including freedom to change his religion or belief and freedom. Mutum na da dama yayi addininsa, babu yana da yanci a ƙasar. Idan fa ana magana akan Najeriyan ce, kana da dama da yancin ka yi addinin da duk kake so. Idan fa ana magana akan Najeriya ne ƙarƙashin constitution ɗinta, kana da dama fa na kai canjin ɗin duk abin da kake so. To dan me yasa waɗanda suka ce su ba za su yi alliance tare da wa, tare da Masussuka ba, za a koma ana kallon su kaman a matsayin wasu masu yunƙurin son su tada tarzoma ne? Alhalin lokacin da Masussuka ya je ya haɗa kai tare da 'yan Ƙadiriya, ƙarya suke yi, haɗin kansu tare da shi da Kiristoci ƙarya suke, ba aƙidarsu ba ce, kasuwanci ne da suka samu a cikin rayuwarsu. Kuma abin da zai tabbatar maka da wannan, ka ɗauki littafin Ƙadiriya. Wannan littafin, sunan littafin nan Alguniya na Shehu Abdulkadiri. Ai shugaban Ƙadiriya ne aka gan shi tare da wa? Tare da Kiristoci da wane da na Masussuka. To shin a Ƙadiriya an yadda ka gaisa da Kiristan da kuke gari guda da shi? Ku Kiristocin, ku buɗe kunnen ku ku ji. Muna magana ne akan masu addinin gaskiya, ba masu addinin kasuwanci ba. Kasancewar mu a matsayin mu na musulmai a Najeriya, mun yadda Annabi Muhammad annabi ne wanda bayan shi babu wani annabi. Mun yadda da cewa addinin da kuke ba addini ba ne sai kun shigo cikin addinin mu. Wallahi baya gwada mun raina ku ne. A'a, aqidar mu ne akan haka muke rayuwa. Aqidar mu ne akan haka muke rayuwa. Saboda haka abin da yake tabbatacce a addinin mu shine mu kira ku, ku bar wancan addinin da kuke kai, ku dawo kan addinin mu, shine asalin addinin mu na gaskiya, wanda ba na kasuwanci ba ne, ba na neman kuɗi ba. Yayin da wasu suka sake hanya daga cikin waɗanda kuke kallo a matsayin musulmai, suka zo suka yaudare ku, to ku su ku gane fa masu addinin kasuwanci ne. In dai ba za su gaya muku lakum dinukum waliyad din ba, Addinin ku daban, addinin su daban ba. Wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Shugaban Kadiriya a Kano ya bayyana, ya yi magana akan cewa za a haɗu, za a dinga tafiya wa'azi tare. Wallahi ƙarya yake, neman kuɗi zai yi. Zai nemi kuɗi ne da Kiristocin Najeriya, zai cika aljihunsa ne da Kiristocin Najeriya. In dai addinin Musulunci yake yi kuma fahimtar Abdulkadir yake, to za mu karanta aƙidarsa na Musulunci. Ya yadda ku haɗu da shi wajen wa'azi? Aƙidarsa na Musulunci bai yadda ku haɗu da shi wajen wa'azi ba. Abinda aƙidarsa ta Musulunci ta gaya masa shine ya kira ku ku bar addinin ku ku shigo cikin addininsa a matsayinsa na ɗan Ƙadiriya. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaji kenan. Sannan a aƙidarsa ta Musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana lakum dinukum waliyad din. Addinin ku na gare ku, addinin ku, addinin mu na gare mu, kowa ya riƙe addinin sa. Amma mu kira ku ku shigo addinin kamar yadda ba a hana ku a ƙasa, tunda ba shari'a Musulunci muke yi ba. Ba wanda ya isa ya hana ku ku yaɗa addinin ku, babu wanda ya isa mu ma ko ya hana mu mu yaɗa namu. Amma sai a ba wa 'yan saurare zaɓi. Amma mu zauna lafiya tun da ƙasa ta haɗa mu, kuma ba shari'ar Musulunci muke yi ba. Da mu da ku dukkaninmu ba littafin mu ne yake gudanar da addinin da yake gudanar da rayuwar al'umma ba a cikin ƙasar. Abinda addinin sa ya koya masa shine ya ayyuhal ladina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Abinda addinin sa ya ga masa shine la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasula. Duk wanda zai addinin Musulunci na gaskiya dole ya gwada maka matsayinka na Krista, abin da addinin sa ya koya masa shine ya kira ka ka shiga addinin sa. Ba wai ku yi haɗin baki tsakanin addinin ka da addinin sa ba. In ya maka haka munafiki ne shi, kuma bai kamata kai ka yarda da shi ba. Ya kamata ku san wannan. Wannan baya nufin ta zoma, baya nufin ta da hayaniya. A'a, ku zauna, za mu yi kira zuwa ga addinin mu. In ya muku ku shiga, la ikraha fi din, qad tabayyana rushd min al-ghay, faman yakfur bi taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa lam fisama laha. Abinda addinin mu ya ga mana kenan. Ba mu isa mu tilasta ku ku shiga addinin mu ba, amma za mu tallata shi. Kamar yadda ba ku isa kuma na dole mu kama addinin ku ba, amma an ba ku dama ku yi tallansa. Amma maganan mu yi alliance da mu da ku, wannan munafurci ne, kuma neman kuɗi ne, kuma kasuwanci ne. Mu faɗa wa kanmu gaskiya kawai. Tsakanin mu da ku Kiristocin Najeriya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ba maganan yaudara a ciki. Yawa, lakum dinukum waliya dinuna. Addinin ku na gare ku, addinin mu na gare mu. To wannan shugaba da yake muku magana a Kano, wallahi yaudaran ku yake yi. Wannan littafin ita ce littafin Shehu Abdulkadir Jailani, Al-Guniya. Bari ka ji abin da malaminsa na aƙidan da yake bi ya faɗa, yadda ya kamata a yi da ku. Ku da ya je ya gaisa da ku ya ce da ku dinga tafiya wato ainihin wa'azi tare, kuna tare da sauransu, ƙarya yake yi, neman kuɗi yake yi. Neman kuɗi ne, ha'inci ne, cin amanan addini ne, cin amanan ku ne, kuma bai kamata ku yadda da shi ba. Ka duba cikin wannan littafi, wato ainihin littafin Alguniya, a cikin wannan littafi na Alguniya, wato ainihin yayi bayani akan a shafi na 69, shafi na 69 a cikin littafin Shehu Abdulkadir Jailani. Shehu Abdulkadir Jailani kuma shugaban Kadiriya a Kano ne, aka zauna da shi ya alliance tare da Kristoci. To gashi na cikin littafin nan, Shehu Abdulkadir ya ce fasulun fasali wa tukrahu musafahatu, wato ainihin ahluz zimma, an kyamaci ka gaisa tare da ahluz zimma. Ba haka ya gaya muku ba, ku ahluz zimma ne, kuna zaune a Kano, kuna tare da shi, ko Kristoci ne da kuke tare da su a Kano. To ga abin da malamin sa ya faɗa, aqidan shugaban aqidan da suke kai, ya ce an kyamaci ku yi musafaha, musabaha ma ku gaisa a matsayinka na Krista, an kyamata a aqidarsa yayi musabaha da kai, ya gaisa da kai, ballantana ma ya hada wajen zama da kai kun je wa'azi, an kyamata.
Sai ya ce limaru wuya Abu Huraira radiyallahu anhu, dubi da abin da aka rawaito daga wajen Abu Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, lalle shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tusafihu ahla dhimma, kada ku kuskura ku yi musabaha da Kiristotin da kuka zauna gari guda da su, Kiristotin da suke nan ko suke jin Hausa, ko Kiristotin da kuke tare da su. Wannan shine abin da ke cikin aqidarsa na asali. Aqidarsa kenan ta asali. Saboda haka lokacin da ya ɓoye muku da ku tafi wa'azi tare, za ku koma kuna gaisawa, yana muku mujamala, yana shigar muku da munafurci, wallahi munafurci ne, ba aqidarsa bace. Neman kuɗi ne. Neman kuɗi ne. Saboda haka a aqidan musulunci ba ma munafurci. Ba ma munafurci. Duk wani Kiristan Najeriya ya sani, ƙasa ta haɗa mu da shi, za mu zauna lafiya tare. Yare ya haɗa mu da kai, za mu zauna lafiya tare. Yanki ya haɗa mu da kai, za mu zauna lafiya tare. Mu daina cin junanmu, mu daina ha'intan junanmu, mu daina kashe junanmu babu gaira babu dalili. Dan ba yaƙin musulunci ake a Najeriya ba. Yaƙi ne na kabilanci, yaƙi ne na tozarci, yaƙi ne na hallaka juna babu gaira babu dalili. Mu daina gaba da junanmu mara amfani, mu daina hasada da junanmu mara amfani. Amma fa ku sani, abin da yake a addinin mu shine mu kira ku zuwa ga addinin mu ku shigo, ba wai mu yi alliance da ku ba. Wallahi duk wanda ya gwada muku ai alliance da ku, wallahi ƙarya yake, munafiki ne, neman kuɗi yake yi. Neman kuɗi yake yi. Kun ji wannan? Wannan shugaban da kuka haɗu da shi a ina, a Kano, dan shugaban Kadiriya, asalin aƙidarsa ta Kadiriya ba a yadda ma ya gaisa da ku ba. To amma saboda neman kuɗi, saboda neman kuɗi, kaga abin da yayi. Ya ajiye aƙidar, ya ajiye magana mene Shehu Abdulkadir Jelani, shugaban aƙidar da yake kai din, ya ajiye maganarsa. Saboda mene? Saboda ya samu duniya, saboda ya yaudare ku, ya karɓi kuɗin hannunku. Saboda haka ku tsaya ku faɗa wa kanku gaskiya. Kowa ya je yayi aƙidarsa, kowa ya je yayi addininsa, mu zauna lafiya. Mu daina faɗan ƙabilanci, mu daina hassada da juna, mu daina hantaran juna, mu daina ƙona dukiyoyinmu, amma kowa ya tallata addininsa. Tunda ba shari'ar musulunci ake a ƙasar nan ba, kowa ya tallata addininsa. Ku je ku baza hajarku a cikin cocinanku da titunanku. Mu ma mu zo mu baza hajar mu a cikin masallatayyanmu da ƙauyukanmu da sauransu. Kowa ya tallata nashi, mu ba da dama wa masu sauraro, kowa ya ɗauki abin da ya kwanta a ransa. Ƙasa ta haɗa mu, yare ya haɗa mu, launin fata ya haɗa mu. Amma wannan yaudaran, wannan ha'incin, wannan cin amanan, na rantse da Allah ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Munafunci ne, ƙarya ce, neman kuɗi ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Wannan kenan. Ka ji wannan? Sadaka shugaban Ƙadiriya ƙarya yake yi. An hana shi ya gaisa da ku. Ya zo ya haɗa kai da ku domin ya nemi kuɗinsa. Amma asalin aƙidansa da ke cikin littafi gaisuwa da kuma an hana shi. Kuma abin da Shehu Abdulkadir Jilani ya faɗa masa kenan. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa ku gane. Abu na gaba, mu dawo kan 'yan Tijjaniya da suka yi alliance da ku. 'Yan Tijjaniya. 'Yan Tijjaniya da suka yi alliance da ku ba su da wani malamin da suka yadda da shi 100% a wannan zamanin, ɗan shekaru kaɗan baya. Irin wa? Irin Shehu Inyasi. Shehu Inyasin nan shi suke bi, kuma na san kun san shi, kuna ganin yadda suke masa waƙa a ranar Maulidi, suke yawo da mene? Suke yawo da hotunansa. Shehu Inyasi shine wannan. To bari mu ji, shin wannan Shehu Inyasin shi me ya faɗa a kanku lokacin da ya zo tafsirin Inna Allaha salisu salasa? Shin a fahimtan 'yan Tijjaniya asali ba babin neman kuɗi ba, ka cire maganan neman kuɗi, a'a, ka zo magana akan asalin aƙidarsu da yake cikin littafi, wai yaya matsayinku yake a wajensu? Ka duba ƙarƙashin tafsirin wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Haƙiƙa sun zamo arna, haƙiƙa sun zamo kafurai in wanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam.
Lallai Annabi Isa shine Allah. Sai ce firqa minhum, ya ce wasu jama'a ne, inji Shehu Inyasi, ya ce wannan wasu firqa ne minhum, daga cikin waɗanda suke Kristoti. Kalu suka ce inna Allaha huwal masih, lalle Allah shine Annabi Isa. To sai mu yi tambaya, shin Kristotin da aka haɗa kai da su a jihar Kano, shin Annabi Isa meye a wajensu? Jesus is God. Yawa, Jesus is God. Haka yake a wajensu. To aƙidar da suka ɓoye muku dan neman kuɗi, ƙarya suke yi. Malaminsu da ya ɗaura su a kai cewa ku ba ku kafurai ne kuma ku arna ne, abin da malaminsu ya ɗaura su a kai kenan. Saboda haka neman kuɗi yanzu suka fito suka yi alliance da ku, shine gaskiyar magana kawai. Yawa. Wa qala, sai ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa qala al-masihu ya bani Isra'il, shi Annabi Isa sai ya ce ya bani Isra'ila, ya ku banu Isra'ila, ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah wanda shine Ubangiji na shine Ubangijinku. Sai ya ce fa inni abdun walastu bi ilahin. Annabi Isa ya ce shi bawa ne, shi fa ba Allah ba ne. To dan Allah wannan aqidan da Shehu Inyasi ya daura sufayen da kuka yi alliance da su a jihar Kano, shin haka suka gaya muku a wajen taron? To ya kamata ku sani, duk wani basufen da ya alliance da ku a jihar Kano ko a faɗin Najeriya, wallahi aqidansa shine Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Isa ba Allah ba ne. Kuma kai a matsayinka yana kallon ka ne a matsayin arni, sai dai idan aka je neman kuɗi sai ya ajiye abin da yake kallon ka da shi, sai ya saka neman kuɗinsa a gaba. Idan an gama kuma sai ya dawo yana maka wannan kallon. To ka ce mun haɗuwar munafurci. Na rantse da Allah wannan haɗuwan ita ce wacce za ta iya haɗa tozarma da ya kamata hukuma ta taka masa birki. Saboda abin da mutum yake cikin zuciyarsa daban yake da abin da yake kallon ɗan uwansa dan munafurci. A ranan da wannan ɗan uwan nashi ya gane munafuntansa yake, a ranan da a zauna lafiya. Kiran da muke so mu yi wa hukuma kenan, ta yi wa tokar hanci, ta shata kowa ya je addininsa. Maganan haɗuwa, maganan alliance akan addinai, akan aƙidu, wannan abin zai iya haifar da tozarma. Dan akwai munafurci a ciki. Yadda suke kallon wayannan kristoci in aka je filin neman kuɗi daban yake da yadda suke kallon su idan an bar filin neman kuɗin. A ranan da Kiristan Najeriya zai gane kallon da Basufe yake masa a filin neman kuɗi daban yake da kallon da yake masa idan ya dawo gidansa, a ranar da a zauna lafiya? Munafunci ya shiga, cin amana ya shiga. Yawa. So me ya kamata? Abin da ya kamata shine hukuma ta taka wa abun burki, a koma a je a bi dokan ƙasar, kowa a wargaza shi ya je addininsa. Wanda ba su yadda a yi alliance ba, ba a da ikon da za a takura musu, saboda freedom of many of life, freedom of many of religion. Yawa. Wannan abin shi ya kamata kowa ya sanya idanunsa a kai. Saboda haka Shehu Inyasi ya ce awwalu ma nataqa bihi, farkon abin da Annabi Isa ya fara magana da shi ya ce inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. To wannan abin kuma abin da duk wani basufi dan ɗarikan Tijjaniya mai bin Shehu Inyasi aqidarsa kenan, cewa mene? Cewa Annabi Isa bawan Allah ne. To amma haka ya gaya muku a filin wajen? To ga abin da yake cikin littafin su, abin da yake cikin littafi daban yake da abin da yake mene, da abin da suke faɗa muku a filin haɗuwan an haɗu wajen neman kuɗi. Sai ce innahu man yushrik billah, lalle wanda ya shirka wa Allah fil ibadati, a cikin bauta, ghairuhu, ya kawo wani Allah, ya ce Annabi Isa, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma wahu nar, makomansa shine wuta, wa ma lizalimina min ansar, azzalumai ai mushrikai ba sa da mai taimakon su, ay yamna'unahum, wanda zai hana su, wanda zai hana azabtar da su. To kaga kenan ashi a aqidan yan Tijjaniya cewa kristotin nan dukkaninsu yan wuta ne, wannan shine aqidar su, kuma abin da malamin su ya faɗa kenan. To amma me yasa ake yaudaran kristocin Najeriya dan a ci kuɗin su? Ba za ka fito ka faɗi asalin gaskiya ba, cewa abin da yake aqidar ka shine ka zauna akan aqidar ka, Cewa Annabi Isa nan kai fa baka ɗauke shi a matsayin Allah ba, baka ɗauke shi a matsayin ɗan Allah ba. Kowa ya je yaɗa addininsa, amma mu zauna lafiya. Amma dan munafurci kuka yaudari Kiristocin Najeriya, ku karɓi kuɗin su, a turo muku kuɗi daga Amurka, a turo daga Ingila, ku karɓa, kuma sannan bayan haka, bayan kun bar filin neman kuɗin, ku canja fuska. Kun zama munafukai, kun zama maha'inta. To shine abin da muke haskawa hukumar Najeriya ta ɗauki mataki akan wannan, saboda idan ranan da duk ranan da Kiristocin Najeriya suka fahimci waɗannan masu miyagun aƙidun suna zuwa musu da fuska biyu ne, da a zauna lafiya? Bayan sun ci kuɗinsu, sun ha'ince su, sun musu, sun wato ainihin makirce su, sun ƙi su gwada musu fuska ɗaya. Munafikin karen da ka gane shi, za a zauna lafiya ne? To ku yi wa tukar hanci, hakkin hukumar Najeriya ne ta kawo zaman lafiya wa Najeriya. Ai wa tukar hanci, kowa ya je ya yaɗa aƙidarsa, kowa ya je ya yaɗa addininsa, amma hukumar Najeriya aikin ta shine ta duba kowa ya zauna lafiya tare da dan uwansa. Amma ba maganan alliance ba, ba maganan haɗuwan addinai ba. Har abada addinin Musulunci ba zai zama addinin Kiristanci ba, addinin Kiristanci ba zai zama addinin Musulunci ba, saboda kishiyoyi biyu ne kake so ka haɗa su a waje ɗaya. Bai taɓa yiwuwa. Fetur da wuta ba sa haɗuwa. Dole fetur ka bashi a matsayinsa na fetur, ruwa ka bashi a matsayinsa na ruwa. Haka abin yake. Yawa, ka ji kenan. Shehu ya ci gaba da cewa, ya ce laƙar kafarar ladina qalu inna Allaha salisu salasa. Shehu Inyasi ya ce hakika sun zama arna waɗanda suka ce Allah uku ne. To Kiristocin Najeriya, waɗannan munafukan da suka je suka haɗa kai da ku, asalin abin da ke cikin littafinsu, shehunsu ya yadda ne da cewa duk wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne, shi arne ne. Abin da yake tabbatacce kenan a cikin aƙidarsu. To amma a babin neman kuɗi, a babin yaudara, a babin ci da addini, sai suka makale muku, suka juyo bayan ku akan matsayin cewa suna tare da ku. Wallahi cin amana ne, cin amana ne. Saboda haka kar ku bari a yaudare ku, kar ku bari a ci amanar ku. Kowa ya je ya riƙe addinin sa, ya tallata addinin sa, a ba da dama wa masu saurare su shiga, su ɗauki gaskiya, su ɗauki hujja, su shiga addinin da yafi hujja da mene, da dogaro da gaskiya. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka sai ya ce ai ana nufin firqa, wasu tawaga ne. Qalu, suka ce innal alihata thalathatun, suka ce lallai fa alloli uku ne. Allahu ilahun, suka ce Allahn da ke sama ilahi ne. Wa Isa, Annabi Isa shi ma wane ne? Shi ma Allah ne. Wa ummuhu, kuma mahaifiyarsa ma Allah ce. Wa hum firqa aidan, su ma wasu tawaga ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, saboda ka ba wani Allah sai dai Allah guda ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, in ba su daina faɗan abin da suke faɗa ba, minat taslisi, na maida Allah uku ba, wa yuwahhidu, suka kadaita Allah ba, inji Shehu, la yamassanna alladhina kafaru, ai su wa'annan kafiran, kaji su wa'annan arnan za su samu azabun, azaba, alimun, mai girman gaske, inji Shehu. Wannan shine aqidan da ake ɓoye muku na munafurci, a je a nemi kuɗi da ku, a yaudare ku. Saboda haka maganan addini ba maganan wasa ba ne. Mu abin da muke faɗa shine ba mu yadda mu yaudari wani akan addini ba, ba mu yadda mu yi ha'inci wani akan addini ba. Krista sunansa Krista ne, Musulmi sunansa musulmi ne, Musulmi sunansa musulmi ne, Musulmi sunansa musulmi ne. Yawa. So saboda haka Kristocin Najeriya ya kamata ku sanayi, idan za ku je ku riƙe addininku, ku zauna ku yi kira zuwa ga addininku, mu yi kira zuwa ga addininmu, wannan fa zai fi muku sauƙi. Kowa ya je yi kira zuwa ga addininsa. Amma maganan alliance, wallahi maganan munafurci ne. Dan haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyar ɗan Ƙadiriya ƙarya yake wa Krista da abin da ke waje yake gani. Haƙiƙanin abin da ke zuciyan wa yake zuciyan ɗan Tijjaniya ƙarya yake wa Kiristan Najeriya, ba shine haƙiƙanin abin da ke cikin yake waje yake gani ba. Ku je ku binciki littattafansu ku gani da abin da malaman suka faɗa akan addinin Kiristanci, kuma menene abin da ya kamata ku ɗauka. Wannan kenan. Mun gama da aƙida na biyu, mu zo Shi'a.
Shi'a, ai su ma sun yi alliance ɗin ko? Shi'a, shin Shi'a sun yadda da cewa sun yadda tukunna Annabi Isa nan a matsayinsa na yana gaba ma da Aliyu tukunna? Sun yadda? Wannan littafin mai suna Salu Amiral Mu'minina an ulumil awwalina wal akhirina na Shi'a ne. Bari mu ji su kuma yadda al'amarin yake. Masu aƙidan Kristoti suna da aƙida ne na cewa Annabi Isa shine wanda zai yi ceto, kuma shine dai ɗauke su ya kai su aljanna, shine kuma zai kai mutum wuta. Wannan shine abin da yake tabbatacce aƙidar su. In sun tashi roƙo kuma shi suke roƙa wajen addu'a, wanda idan ka duba Matthew zaka ga wannan. To, shin haka yake a wajen 'yan Shi'a yadda kuke kallon abun? A'a, ƙarya suke muku idan sun bayyana muku a wani abu na daban. Idan an zo babin neman kuɗi da su gwada muku suna tare, kuna tare da su kuma ana tare. Amma idan zaran an fita akan babin neman kuɗi, to an koma wani abu wanda yake na daban. To kaji ga yadda abun yake a wajen 'yan Shi'a. Al'illa a cikin wannan littafi a shafi na 469 yana cewa al'illa allati min ajliha sara Aliyun bin Abi Talibin qasimullahi bainal jannati wan nar. Dalilin da ya saka Ali ibn Abi Talib ya zamo shine mai rabawa tsakanin wuta da aljanna, ba fa Annabi Isa ba. Sai suka ce an Muhammad bin Sinan anil Mufaddal bin Umar kada ce qultu li Abi Abdullahi Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, aka ce masa lima sara amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib qasimul janna wan nar. Wai me yasa Ali ibn Abi Talib ya zamo shine mai raba wuta da aljanna, ba fa Annabi Isa ba, ba fa Jesus shine zai raba wuta da aljanna ba, Ali ibn Abi Talib. Sai kala sai ce li'anna hubbahu imanun, saboda son Ali ibn Abi Talib imani ne, wa buguduhu kufurun, kyamar Ali ibn Abi Talib kuma kafirci ne. Wa innama khuliqatil janna, ya ce saboda an halicci ita aljanna ce li ahlil imani wa ma'abuta imani, wa khuliqatil nar li ahlil kufri, an halicci wuta ne wa ma'abuta kafirci. Fa huwa alaihi salam qasimul janna wan nar. Saboda haka shi Ali ibn Abi Talib ba fa Annabi Isa ba, Ali ibn Abi Talib shine wanda zai raba wuta da aljanna. To a nan muhallu shahid, ku Kristocin Najeriya, waye wanda zai ba da wuta, wa zai ba da aljanna a cikin aqidar ku? A Matthew me aka faɗa? A Marcus me aka faɗa? A Yohana me aka faɗa? A Luka me aka faɗa? Wane ne wanda idan ka bi shi zaka je aljanna? Waye wanda kuke kiransa idan kun shiga cikin fitina? Shi Jesus shine dai baku, shine dai ba da aljanna, kuma shine mene? Shine zai raba wuta. To su a aqidan Shi'a annabi wane ne wanda zai ba da wannan? Ali ibn Abi Talib ne. Kuma in baka yadda ba kai kafiri ne a aqidar su, kai arne ne, kuma wuta zaka je. Yawa, kuma wuta zaka je. To amma yayin da kuka haɗu da su wajen neman kuɗi sun gwada muku suna su ne, alhalin aqidar fa daban ce. Abin da nake so ku gane shine ƙiyayyar da ake sa muku akan ahlus sunna Kristocin Najeriya, akan su ne makiyarku, su ne makiyanku. Na rantse da Allah, ahlus sunna su ne suke son ma ku zauna lafiya, suke kiran ku zuwa ga su ku zo ku shiga addinin musulunci. Su ne suke addini ba munafurci, su ne da su gada muku gaskiya. Amma wa'annan 'yan kasuwanci ne, kamar yadda a cikin ku akwai waɗanda ba su yadda da me ba, ba su yadda da alliance na haɗuwan wahadatul adiyan ba, a haɗu akan addinai guda ɗaya ba, ba su yadda ba, ba su yadda ba. To wannan dai tabbatar mana da cewa kenan wa'annan aƙidun dukkaninsu, dukkan aƙidun nan dukkaninsu babu aƙidar da bata saba wa asali na abin da ke cikin littafinta da abin da ke cikin ƙudurinta ba. Shi'a yadda suke fuskantar Kiristoci a fagen neman kuɗi, Da fagen a zo a haɗu daban yake da abin da yake cikin zuciyarsu, da abin da ke cikin aƙidarsu, da abin da suke karantarwa. Ƙadiriya, yadda suka fuskanci Kiristocin Najeriya suke so su mai da su wawaye, abin da ke zuciyarsu daban yake da abin da yake cikin littafinsu, amma a fagen neman kuɗi ne da a gwada muna tare, in an watse shi kenan. 'Yan Tijjaniya, yadda suke fuskantar Kiristocin Najeriya daban yake da abin da ke cikin zuciyarsu da abin da suke kira zuwa ga kansa. To a nan wajen ne ya kamata hukumar Najeriya nan da ta shigo. Hukumar Najeriya nan da ta shigo. Hukumar Civil Defense, hukuma na 'yan sanda. Hakkinsu shine su kawo zaman lafiya, su tsare dukkanin wata fitina da suke ganin za ta iya kawo tashin tashina a tsakanin al'umma. Idan ka duba daga cikin aikin hukumar Najeriya, musamman hukumar 'yan sanda a Najeriya, daga cikin aiki mafi girma wanda aka kallafa musu shine, in ka duba zaka samu, in kana da abin nan kana iya googling yanzu haka, kana iya googling akan wato core duties na hukumar 'yan sanda. Daga cikin abubuwan da aka sa musu shine akwai prevention and detection of crime. Akwai wato ainihin prevention and detection of crime, ƙoƙarin tackling da tsare dukkanin wani abu wanda zai iya kawo tashin tashina. In ana tunanin abin zai iya kawo tashin tashina, hakki ne na hukumar 'yan sanda, hakki ne na hukumar civil defense ta yi tackling ɗin abin kafin ya yi inbisaki. To hakki ne akan hukumar 'yan sanda. Abinda na Masussuka yake so ya yi ya fa sha bamban da abin da Mai Tatsine ya yi a baya. Mai Tatsine a lokacin shi daƙiƙi ne, baya amfani da ƙwaƙwalwa, bayi da lauyoyi da suke sa shi akan hanya, wanda za su shirya masa deal na hanyar da zai iya tada wata fitina kuma shi ya sha. Saboda haka ya fito ya fuskanci wato ainihin hukuman 'yan sanda da hukuman soja da sunan zai yaƙi da su. Ya kasance shine tashin tashina na farko da aka fara samu na yaƙin addini a Najeriya, wanda jaridan wato ainihin Gaskiya Ta Fi Kwabo ta rubuta, jaridun Najeriya sun rubuta, yana nan a ajiye. Shine yaƙin farko da aka fara yi na addini a Najeriya a matsayinta ta Najeriya. To yanzu na Masussuka ba haka ya bi ba. Shi wani irin fitina yake so ya samar da ita, amma wannan fitinan zai bi ta ne ƙarƙashin aƙidu mabambanta juna, ya haɗa su ƙarƙashin munafurci, wanda a lokacin da kowace aƙida ko kowace addini da ta farga ta gane wancan munafunta ta nake yi, wancan munafunta ta take yi, wancan munafunta ta take, to yaƙi ne zai tashi a cikin ƙasa. Yaƙi ne zai tashi a cikin ƙasa. Saboda haka ya kamata hukuma ta fuskanci wannan abun da idon basira, ta fuskance shi da kunnen fahimta. Yawa, lokacin da kowa fahimtarsa da hangensa da tunaninsa ya sha bamban da na ɗan uwansa, sai aka zo aka haɗa su ƙarƙashin inuwan munafurci da ha'inci. Yaya kake ji a lokacin da zaka fahimci munafurtanka aka yi? Yaya kake ji lokacin da zaka fahimci wato ainihin ha'intanka aka yi, makirci ne, kuɗi aka nema da kai? To a lokacin ne fitina za ta tashi na gangan to gangan, wanda babu wanda ya isa iya tsara wannan fitinan sai dai Allah kawai. Saboda haka a tsare matsala kafin ta mene, kafin ta faru. Daga cikin wannan sun ce akwai protection of life and property. Wajibi ne, aikin ɗan sanda ne, aikin civil defense ne, ya protection ɗin life na al'umman Najeriya bigaddin nazar akan duban wani munafiki da zai zo yi yunƙurin shiga ƙasan wasu addinai da ƙasan wasu aƙidu don ya ɗaga wata fitina daga baya. Saboda haka dole ne ku sanya idanu akan wa, akan na Masussuka, fitinan da ke yunƙurin tayarwa a Najeriya. Wallahi ba zaman lafiya ba ne yake neman haɗawa akan abin da yake bi ba, ba zaman lafiya ba ne ba. Duk ranan da Kiristocin Najeriya da su da waɗanda suke ha'intansu suka fahimci cewa abinda ake musu yaudara ce, abinda ake musu ha'inci ne, abinda ake musu cin amana ne, abinda ake musu neman kuɗi ake yi da su, wallahi ba wanda ya isa ya iya tsaye da wannan fitinan sai dai Allah. Saboda haka hukumar Najeriya Civil Defense, hukumar 'yan sanda, hakki ne a kansu protection of life and property na al'umma, si protection ɗinta. Wannan kenan. Bayan haka, enforcement of all laws and regulations. Dole ne a duba a gani duk wani wanda ya kawo wani abu, shin ya dace da law and regulation na constitution na ƙasan akan abin da yake so ya haɗa? Constitution ɗin ƙasan me ta ce? Wai me abin da constitution ɗin ƙasan ta faɗa? Abin da constitution ɗin ƙasan ta faɗa ƙarƙashin right to freedom, wato ainihin and religion, me ta ce? Abin da ta ce shine every person should be entitled to freedom of talk, consensus and religion, including freedom to change his religion or belief. Yana da right na ya yadda za a yi alliance da shi ko bai yadda ba, freedom ɗin ƙasan ta ba shi dama. A matsayina na Ahlus sunna, ina da freedom na in fito in ce ban yadda in haɗa kai da duk wani mai aƙida ba, kuma baka da daman da zaka iya kallo na a matsayin mai ne mai son ta da tarzoma. Ƙarya kake yi, saboda dokar ƙasan ta bani dama in yi wannan, ta bani dama in yi wannan. A matsayinka na wanda ka yadda ka yi munafurci, ka je ka haɗa kai da wa'yanda watan wata rana za su gane kai munafiki ne, rigima ta tashi. To kai da kake ƙoƙarin rigima ta tashi ƙarƙashinka, to wajibi ne kuma hukumar ƙasan ta duba abin da zai protection ɗin life na al'umma, protection na property na al'umma, don ta tsare hakkin 'yan ƙasa, ta tsare musu mutunci, ta tsare musu addininsu. Wannan abun ba maganan wasa ba ne, magana ne da ake yi akan maganar rayuwan 'yan Najeriya, 'yan ƙasa, rayuwan jinin al'umman Najeriya, 'yan ƙasa. Suna Masussuka da shi da malaminsa Mai Tatsine sun zubar da jinin al'umman Najeriya a baya. An kashe mutane a Kano, an kashe mutane a Kaduna a Rigasa, an kashe mutane a Jimeta, yawa, an kashe mutane a Bauchi State. Duk an ga wannan. Wai kuma yanzu hukumar Najeriya ita ce da ta zura masa idanu, tana kallonsa yana yunkurin tada fitintunu tsakanin aƙidu, kuma an zura masa idanu. Alhalin kuna da labari akan malaminsa shine wanda ya fara ɗaga fitinan addini a Najeriya a lokacin da shi daƙiƙi ne, bayi da lauyoyin da za su ɗaura shi akan hanya. To amma kun zura mar idanu, kun zura mar idanu. Saboda haka hakki ne 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, ai protection ɗin life ɗinsu, ai protection na mene, na property nasu. Wannan wajibi ne. A kuma tuna da dokar ƙasan, akwai right to religion, freedom of talk and speech, akwai freedom of fair and hearing. Tunda muna da wannan, to ya kamata kowa a bashi dama, a sakar marmara, banda taking side, kowa ya je addininsa, amma ƙarƙashin wani tsari. Tunda mu musulmai ba ma shari'ar Musulunci a Najeriya, babu shari'ar Musulunci a Najeriya, to hakki ne Kiristocin da suke Najeriya mu zauna lafiya tare da su, mu kiyaye dokoki wanda za su iya jawo tashin tashina na ƙone-ƙone da tashin hankali da sauransu a tsakaninmu. Amma kowa ya je yaɗa addininsa. Ni ba zan yi addinin Kiristanci ba, amma addini na da ƙasata ta bani dama in yaɗa addini na ba tare da na tayar ma kowa hankali ba, ba tare da na ɗauki makami akan kowa ba. Kai idan ka ce ba za ka yi addinin Musulunci ba, to ai ƙasar ta baka dama ka yaɗa addinin ka, amma bata baka daman ka ɗauki makami akan musulmi ba, bata baka daman ka ƙona masa shago ba, bata baka daman ka kashe shi ba, bata baka daman ka fitar da hasadarka a fili wajen mene, wajen tayar da hankali ba. A'a, kowa ya je ya yaɗa addininsa amma ƙarƙashin zaman lafiya. Kowa ya yaɗa addininsa ƙarƙashin zaman lafiya, kuma za mu iya, kuma za mu iya.
Kowa ya yada addininsa ƙarƙashin zaman lafiya, kuma za mu iya. Amma munafurci, alliance akan ƙarya, wanda kun ji dukkaninsu aƙidunsu ya saba wa naku. Alliance akan ƙarya, idan fitina ta tashi akan munafurci a Najeriya, na rantse da Allah, Allah ne kaɗai zai iya dakatar da ita. Wallahi ba wata hukumar da ta isa ta iya tsaye da tashin tashina idan ta tashi a ranan da wasu wawaye da su gane cewa yaudarar su aka yi akan addinin da ake kira zuwa gare, akan a zuwa haɗa kai, suka gane munafurci ne, suka gane ha'intar su aka yi, suka gane makirci ne, suka gane cin kuɗin su aka yi. To idan rigima ta barke, Allah kaɗai san inda rigima da ta tsaya. Saboda haka ni kiran da nake yi shine, wato hukumar Najeriya su sakar da mara ma wa'annan masu kira zuwa ga addinai, kowa ya kira zuwa ga addininsa, banda taking side. Duk wanda aka samu zai tada hankali ko zai tada tarzoma ko zai ɗauki makami akan wani, hukuma ta hukunta shi, kowaye shi. Duk wanda aka samu yana ƙoƙarin ya yi amfani da dama wajen shigar da wani abu wanda zai iya ta kawo tashin tashina ko zai kawo tayar da hankali ko zai iya tada yaƙi a cikin ƙasa, a hukunta shi kowaye shi. Wannan shine kaɗai mafita a tsakaninmu. Kuma wallahi, wal haqu yuqal, gaskiya guda ɗaya ce kuma gaskiya ana faɗanta. Wallahi Kiristocin Najeriya, ko ku yadda ko kar ku yadda, wannan ita ce iyakar gaskiyar da in kun yadda da ita za ta muku amfani. In ba ku yadda da ita ba, to akwai cin amana, akwai ha'inci, akwai yaudara, akwai kuma neman kuɗi da son duniya a cikin al'amarin. Wanda kowane ɓangare akwai ɓangaren musulmai akwai ɓangaren kiristocin ma akwai. Tunda dukkanin akidun nan babu wanda ba mu karanta matsayinsa akan ku ba, dukkaninsu. Saboda haka ƙarya ce za ta haɗa ku ba gaskiya ba, cin amana ne za ta haɗa ku ba gaskiya ba, yaudara ce za ta haɗa ku ba gaskiya ba, neman duniya ne za ta haɗa ku ba gaskiya ba, neman duniya ne za ta haɗa ku ba gaskiya ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Allah kuma ya sa mu wanye lafiya. Wannan insha Allahu ta'ala shine takaitaccen wato ainihin fitila mai haske da muka ce insha Allahu ta'ala za mu haska wa al'umma, haska wa al'umma su fahimci ina abin ya dosa, haska wa hukuma ta fahimci tukunna me ake ciki akan lamarin, sannan kuma ya ake so a yi amfani. Is a mental conquest da aka kawo shi cikin al'umma. Ko kun sani ko ba ku sani ba, haka abin yake. Mental conquest ne wanda idan abin ya lalace, wallahi tallahi babu ɓangaren da ba zai wahala ba. Saboda haka ku yi tukar hanci ta hanyar da ya dace. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya datar da mu insha Allahu ta'ala. Ina ganin za mu dakata, kasancewan dare ya ja sosai. In Allah ya dabar mu dakata haka. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah ya yafe mana. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.